Saboda in ba haka ba, wannan matsiyacin masussuka yana nan yana ta ƙoƙarin sai ya ja mutane ya kai su wutar jahannama. Ya nuna musu hadisi ƙarya ne, kuma idan aka bi shi, wallahi babu inda za ka tsaya in ka bi shi sai dai tsakiyar wuta. Wa imra'atuhu hammalatal hatab, hadda matarsa mai ɗauko kirare da ƙayoyi. To yanzu in ka tambayi ɗan ƙur'aniyuna ka ce me wannan aya take nufi, idan ya ce da matarsa mai ɗauko kirare da ƙayoyi, sai ka tambaye shi, to in ta ɗauko ina take kaiwa? Da Allah, ana buƙatar hadisi a wannan gurin ko ba a buƙata? Malam Umaru, ana buƙatar hadisi a nan? To ɗan ƙur'aniyuna me zai fassara ma wannan? Kaga hadisi ne zai gaya mana halin matar Abu Lahab da irin makircin da take kulla manzan Allah. Haka ne ko ba haka ba? Sai Qur'ani yayi ishara zuwa ga abin, amma sai ya faɗi kan maganar sai ya wuce, bai faɗi sauran ba. Sauran ka tafi hadisan manzan Allah. Na rantse da Allah, in ba cikin hadisan Annabi ka je ba, za ka samu amsar wannan maganar ba. Jama'a, kuna fahimtar magana? To musussuka sun ce su ba su yarda da hadisi ba, to ta ina su fassara mana wannan ayar? Yasa akwai ayoyi da wallahi in za ka mutu ba za su fassaru ba a Ƙur'ani sai ka nemi musu hadisin manzon Allah. Ba za su fassaru ba wallahi. Nan tafi cikin Surat Tauba, za ka samu ayoyi sun fi nawa wallahi, wanda in ka ja su dai kai shiru, iya gundarin bakin za ka faɗa, amma wallahi baka isa ka faɗi menene ma'anarsu ba, saboda ma'anarsu tana cikin hadisan Annabi Muhammadu. Yanzu irin afallahu an kalima azinta lahu, Allah ya maka afuwa, dan me kai izini? Tambayar hine mai Annabi ya aka yi mar afuwa, akwai a cikin aya? Babu. Lima azinta lahum, dan me kai musu izini? Wannan izini Annabi yayi, su waye wa izini? Izinin akan meye? Dan Allah jama'a, ina za a samu amsoshin wannan maganganu? A cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasa in mun samu gaba ba ma shiru sai mun faɗa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Dan haka.